Kamar da Chadi, ƙarfe 8 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International kuke sauraro kan mita 25.
Nasiru Sani.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da saduwa a shirinmu na dare. Ga kanun labarun kamar yadda muka same su. Cikin labarun za ku ji cewa ƙasashen duniya sun cimma yarjejeniyar kare manyan tekuna da abin da wato halittun da ke cikinsu a faɗin duniya. Sannan shugaban Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Felix Tshisekedi ya buƙaci Faransa ta ɗau mataki a kan Rwanda bisa zargin ƙasar da tallafawa mayaƙan M23. Haka zalika, hukumar ba da lamani ta duniya ta gargaɗi babban bankin Najeriya CBN bisa yiwuwar samun tashin farashin kayayyakin abinci. To sai a gyara zama don sauraron cikakkun labarun. Ƙasashen duniya sun cimma yarjejeniyar kare manyan tekunan da ake tanta da aka samu da sakaci a zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairu daga shiga aikin zaɓe na gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi da za a yi a ranar 11 ga watan Maris. Shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasar, wato Farfesa Mahmud Yakubu ne ya bayyana haka wato jiya a Abuja a wani taro da ya yi da kwamishinonin zaɓe. Ya ci gaba da cewa yayin da ake tunkarar zaɓen gwamnoni da 'yan majalisa ta jiha, dole ne su ƙara himma wajen shawo kan ƙalubalen da aka fuskanta a zaɓen da ya gabata, domin in aka yi sakaci to babu fa wani abu da zai zama karɓaɓɓe a Najeriya. Ya kuma ƙara da cewa duk ma'aikatan da aka samu da sakaci ko jami'an wucin gadi ne, ba za a bar su su sa hannu a cikin harkar zaɓen ba. Ƙungiyar agaji ta Red Cross reshen Mali ta ce an sace wasu ma'aikatanta guda biyu da ke kan aiki a ƙasar a yau ɗin nan. Kakakin majalisar a Mali, Aminata Alasan, wadda ta tabbatar da aukuwar lamarin, ta ce ƙoƙarin wato tsakanin garuruwan Gawo da Kilal ne aka sace waɗannan ma'aikata nata. Ƙungiyar agaji ta Red Cross, wadda ta bayyana matuƙar takaici game da wannan lamari, ta ce ta shafe shekaru 32 tana aiki a Mali kuma bata taɓa ɗaukar wani matsayi a sha'anin siyasar ƙasar ba. To ƙarfe 9:06 kenan, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Nura Ado Suleiman ke maka barka da warhaka a sabon shirin Mu Zagaye Duniya, wanda ya saba waiwayar wasu daga cikin muhimman al'amuran da suka auku a makon da muka yi bankwana da shi. Daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. A ranar 1 ga watan Maris hukumar zaɓen Najeriya ta bayyana Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin zababben shugaban Najeriya bayan samun mafi yawan ƙuri'u a zaɓen da ya gudana a ranar 25 ga watan Fabrairu. To sai dai manyan abokan hamayyarsa na PDP da kuma LP sun ce sam ba su amince da sakamakon zaɓen ba. Har wa yau a Najeriya za kuma mu waiwayi hukuncin da kotun kolin ƙasar ta yanke akan makomar amfani da tsaffin takardun naira, waɗanda babban bankin ƙasar ya ce an daina amfani da su daga ranar 10 ga watan Fabrairun da ya gabata. Shugaba Emmanuel Macron ya ce Faransa ba za ta sake yin katsalandan cikin lamuran ƙasashen Afirka ba.
Wannan ne dai karan farko da kamfanin man fetur na ƙasa wato NNPC da ke jagorantar wasu kamfanonin haƙar mai na ƙasar China a wannan hakilan ke yin albishir da fara samun iskar gas da man fetur a rijiyoyin gwaji da ke jihar ta Bauchi.
Muryar marigayi Shehu Saulawa kenan, abokin aikinmu da ke aiko mana da rahotanni daga jihar Bauchi, wanda Allah ya yi wa rasuwa a ranar Litinin 27 ga watan Fabrairu bayan da ya fama da rashin lafiya. A ranar 1 ga watan Maris hukumar zaɓen Najeriya INEC ta bayyana Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin zababben shugaban Najeriya bayan samun kuri'un da yawansu ya zarce miliyan 8, kamar yadda shugaban hukumar INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya sanar.
I, Professor Mahmoud Yakubu, I am the returning officer for the 20
Ni Farfesa Mahmud Yakubu, baturen zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 2023 da aka gudanar a ranar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023. An gudanar da zaɓe kuma 'yan takara sun samu ƙuri'u kamar haka. Tinubu Bola Ahmad na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u 8,794,726. Ganin Tinubu Bola Ahmad na jam'iyyar APC ya samu ƙuri'u mafi yawa da kuma cika duk ƙa'idojin da doka ta tanada, shi ne wanda ya samu nasarar lashe zaɓen. Kuma mun ɗauki matakin cewa da misalin ƙarfe 3 na ranar yau za a miƙa zaɓaɓɓen shugaban ƙasa da kuma mataimakin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa takardar shaidar zaɓensu.
Of return to the president-elect and the vice president-elect at 3 p.m. today.
Shugaban hukumar zaɓen Najeriya, Farfesa Mahmud Yakubu. To jim kaɗan bayan sanar da nasarar da ya samu, zababben shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabi.
I thank all of you who supported my campaign.
Ina wa dukkaninku da kuka goya wa gangamin yaƙin neman zaɓe na baya godiya, musamman shugaba Muhammadu Buhari GCFR game da goyon bayan da ya ba da na lokacinsa don ci gaban mu. Ya nuna shi mai kishi ne. Wannan babban aiki ne aka ɗora min kuma na ɗauka. Kuma zan yi aiki ne a matsayin mai muku hidima, ba wai shugabanku ba. Kuma ina amfani da wannan damar wajen yin kira ga sauran abokan takarata da su zo mu haɗa kai, domin wannan ce kaɗai ƙasar da muke da ita. Ƙasa ɗaya ce, dole ne mu haɗu mu gina ta. Mu yi aiki tare wajen samar da jin daɗi da kuma haɗin kai.
That we must build together. We must work for the unity, happiness and harmony.
Fassarar kalaman zababben shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu. To kan nasarar da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC ya samu na zama zababben shugaban Najeriya ne da kuma kalubalen da ke gabansa, a ranar Larabar da ta gabata Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Dr. Abbati Bako, masanin siyasar Najeriya.
Wannan sakamako ina nuna alamu na cewar demokuraɗiyya ta zo ta zauna da gindinta a Najeriya. Kuma dama mun sha faɗa cewar zaman demokuraɗiyya a Najeriya wanzuwar demokuraɗiyya ne a ƙasashen Afirka. Wannan abin farin ciki ne ga Najeriya, kuma abin yi wa Najeriya da Afirka murna ne.
Yawa, yanzu da yake an bayyana shi a matsayin zababben shugaban ƙasa, wani irin ƙalubale kake gani yake gabansa?
Kwana 1400 da zai yi a matsayin shugaban Najeriya, akwai ƙalubale mai yawa a gare shi, musamman abin da ya shafi maganar tsaro a ƙasa da kuma abin da ya shafi maganar tattalin arzikin Najeriya. Wannan su ne manya-manyan ƙalubale da yake gaban wato shugaba Ahmed Bola Tinubu.
Baka ganin batun maganar kabilanci da addini da rarrabuwar kawunan da aka samu kafin wannan zaɓe ya zama matsala ga ita sabuwar gwamnatin da zai yi?
Ya dogara da tsare-tsaren da ya fito da su na yadda zai tafi da mulkinsa cikin wata 48.
Dr. Bati Bako, mun gode sosai da wannan fashin baki.
To madalla, Allah ya taimaka.
To a halin da ake ciki dai, ɗan takarar neman kujerar shugabancin Najeriya ƙarƙashin tutar jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, ya bayyana shirinsa na rugawa kotu domin ƙalubalantar sakamakon zaɓen da aka bayyana cewa ya sha kaye, inda ya ce ya yi haka ne saboda ya tabbata shi ne galaba. Kamar yadda za a ji cikin rahoton Muhammad Kabiru Yusuf.
But on this issue, I'm challenging the process. That is why the court exists.
Ɗan takarar neman shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour Party kenan, Peter Obi, yake bayyana aniyarsa ta shigar da ƙara gaban kotu. Zaman da barista Mainasara Umar Kogo ya ce doka ta ba shi damar ya kai kotu.
Sashi na 29 sakin sashi na 5 na dokar zaɓe ya ba shi dama kuma ya je kotu domin ya bi hanyar shi. Kuma sashi na 29 sakin sashi na 6 na dokar zaɓen ya ce kotu na da hurumin da za ta iya ta soke ko kuma ta tabbata ko kuma ta yi duk wani abu wanda ta ga ya
Dr. Faruk Bibi Faruk, Jami'ar Abuja, shi ko cewa ya yi kai kara ya zama wata al'ada ga 'yan siyasar Najeriya.
Wannan ya zama kama al'ada saboda kotunan Najeriya da alkalai da lauyoyi neman kurakuran doka suke yi, ba neman gaskiya da adalci suke don siwa wanda suka kawo ƙara gabansu ba. To al'adar kuma da ake da ita na cewa kowa yana da shauƙin ya ga ya shiga gwamnati ya mori gwamnati kuma.
Muhammad Kabir Yusuf, Abuja, RFI Hausa.
To shi ma dai tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar, wanda ya yi takarar neman kujerar shugabancin ƙasar ƙarƙashin jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gudana a makon jiya, ya ce ko shakka babu bai amince da sakamakon da aka bayyana ba saboda nasa dalilan.
Zaben da aka yi, kurakuren da aka yi ta samu ko ta ina, kuma koke-koke da aka yi ta yi don rashin bin dokoki da ka'ida da hukumar zaɓe ta yi, shine nake so in ja hankulan jama'a a Najeriya akan lalle-lalle ya zamanto wajibi mu ja hankalin hukumar zaɓe domin ta gyara ayyukanta. Duka 'yan Najeriya ne za su ɗauki mataki, domin kurakurin da aka samu ya shafi duk 'yan Najeriya. BVAS ɗin ba ta yi aiki kamar yadda aka ce ya kamata ta yi ba. Server da aka ce ta yi aiki ba ta yi ba. Kasan haka suka yi mana 2019, gaba ɗaya suka ɗauke server ɗin, suka je suka rubuta abin da suke so su rubuta. To bana kuma akwai alama haka. Abin da doka ya bayyana shine idan har ba mu amince da abin da hukumar zaɓe ta yi ba, mu je kotu. To ai akwai lokaci, kuma sai mun bi lokacin, kuma sai mun tambayi shawarwarin lauyoyinmu, su za su ba mu shawara ko a je kotu, ga kuma dalilin da yasa za a je kotu. Hukumomi da suka zo na bin zaɓe daga ƙasashen waje, kusan dukansu sun yarda cewa ba a yi zaɓen nan bisa ƙa'ida, bisa dokoki da ƙasa ta shimfiɗa wa hukumar zaɓe ba.
To a yayin da wasu ɓangarori ke ci gaba da ƙorafe-ƙorafe akan rashin gamsuwa da zaɓen shugaban ƙasar da ya gudana a Najeriya, tsohon ministan wasannin ƙasar Solomon Dalung, a zantawarsa da wakilin Tasiu Zakari, ya shawarci 'yan takarar da suke ganin ba a yi musu adalci ba da su ruga kotu domin bin haƙƙinsu.
Matakai wanda doka ta shimfiɗa na kai waɗannan koke-koke, wanda ni bayan da na gama tantance komai zan fuskanci kotu. Su ma duk masu irin wannan koke-koke su nuna wa kasan nan ƙauna, domin kasan ta sha wahala da yawa. Ita hukumar zaɓe kafin wannan zaɓen, bayanin da ta yi cewa za a yi amfani da na'ura na BVAS a yi zaɓe da shi, kuma ta gwada wurin surare 'yan Najeriya sun.